المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفاء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 126 a karatu da muke gabatarwa littafin Alhujjatu fi bayanil mahajja fi sharhi tauhid wa mazhabi ahli sunna, littafin qawwamus sunna al-imam Ismail bin Muhammad at-Taymi, wanda ya rasu shekaru 909 da suka shige, hijira ta 535, da birnin Isfahan. Allah Maɗaukaki ya masa rahama. Za mu ci gaba a mujallar na farko, shafi na 230 insha Allah. Kuma wannan darasi yana ɗauke da bayani akan batar malaman bid'a. Allah ka mana tsari. Al-imam al-Asfahani ya ƙirga mana wasu malamai mutum shida. Waɗannan malamai su ne suka ƙarfafa ma ɗariƙar al-mu'tazila. Malamai guda shida. Wannan ɗariƙa ta al-mu'tazila tana cikin ɗariƙu da aka fara ƙirƙirowa a bayan tafiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na farkonsu shine Muhammad bin Abdul Wahab, wanda ake kiransa Aljubba'i, wanda ya rasu a Basra a hijira ta 303, Sheikhul Mu'tazila. Mun gabatar da bayani a kansa cewa Abul Hassan al-Ash'ari da farko ya karɓi wannan ɗariƙa, daga baya ya gane cewa sunnar Manzon Allah ita ce gaskiya, saboda haka sai ya watsi da ita. Kuma Allah ya taimake shi ya mutu akan tabarki na sunna, Allah mishi rahama. Na biyu shine malamin da ake kira Abu Hashim, yaron Muhammad bin Abdul Wahhab al-Jubba'i ne, sunansa Abdulsalam bin Abi Ali al-Jubba'i al-Mu'tazili. Yaron al-Jubba'i ne, kuma shi ma Allah maɗaukaki ya nufe shi da shahara ta wajen ƙarfafa mai ita wannan dariƙa ta al-Mu'tazila. Ya rasu a hijira ta 321. Malami na uku shine al-Ka'bi, sunansa Abdullahi bin Ahmad al-Balkhi, shi ma shekul Mu'tazila ne. Ya rasu a watan Sha'ban, a farkon watan Sha'ban, hijira ta 329. Malami na huɗu shine An-Najjar, ana ce masa Al-Husayn bin Muhammad. Wannan ahadu kibarin mutakallimin fi nafi sifati, yana cikin manyan malamai da aka yi waɗanda suke inkarin siffofin Allah Maɗaukaki, waɗanda suke da ƙorafin cewa Alƙur'ani halittar Allah ne, waɗanda suke cewa ba za a ga Allah ba a duniya kuma ba za a gan shi ba a lahira. Wannan aƙida ce ta al-Mu'tazila. Al-Imam an-Najjar yana cikin manyan malaman al-Mu'tazila. Sai mutum na biyar shine An-Nazzam. An-Nazzamu shine Ibrahim bin Sayyar al-Basri, shi ma yana cikin malaman al-Mu'tazila, yana inkarin kaddaran Allah Tabaraka wa ta'ala. Ana cewa yana inkarin annabcin Annabi Muhammad.
Batarsa ta yi nisa har ma yana inkarin ta da ɗan adam a ranar tashin kiyama. Kuma duk wannan sai a ce maka wai malamin musulunci. Ya rasu a hijira ta 220. To na ƙarshen su shine Ibn Kullab. Ibn Kullab sunansa Abdullah bin Sa'id Ibn Kullab al-Qattan al-Basri. Shine wanda yake cewa maganar Allah ita ce Allah. Maganar Allah ita ce Allah. Wannan duk aqidar al-Mu'tazila ne. A ƙarshe sai ya ce wa man naha nahwahum, saboda suna da yawa malaman. Malaman suna da yawa. Waɗannan malamai waɗanda ya ƙirga a littafinsa su ne suka ƙarfafa ma kafuwar ɗariƙar al-mu'tazila, waɗanda suke inkarin siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala. To tunda ya riga ya kawo mana misalai da waɗannan malamai, sai ya ba mu dalilai kamar guda takwas waɗanda suke nuna cewa malami na ƙwarai ne ko na banza. Dalilai guda takwas. Allah ka tsare mu. Waɗannan dalilai guda takwas, duk sa'ilin da aka samu wani malami da su ake auna shi. Shine ya ce mana wasa'alnal khasa wal amma. Wannan yana shafi na 230. Wasa'alnal khasa wal amma, zaka gani a sadara na ƙasa, an ha'ula'i. Yace mun tambayi keɓaɓɓun malamai kuma mun tambayi gama gari, wato malamai gaba ɗaya mun yi tambaya, mun yi bincike game da waɗannan malamai. An ha'ula'i, ƙulna sai muka ce, a ha'ula'i ahlul ilmi, shin waɗannan mutane da aka ƙirga ɗin nan waɗanda suka ƙirƙiro ɗariƙa ana sanya su a cikin masana? Idan aka ce masana, matakin farko kas sahabati, kamar sahabban Annabi Muhammad ridwanullahi alaihim, Allah ya ƙara yarda sa gare su, wa tabi'ina da kuma tabi'ai rahmatullahi alaihim, rahamar Allah ta tabbata gare su. Wannan shine mataki na farko. Duk wani malamin da za a kamanta aikinsa, iliminsa da na sahabban Annabi Muhammad, iliminsa da na tabi'ai, babu shakka akwai alamar wannan malami yana tafarki na ƙwarai wanda ya kamata a jinjina masa, ya kamata a yi koyi da shi. Mataki na farko kenan. Saboda waɗanda suka taimaka wa manzon Allah su ne sahabbansa, tabi'ai suka biyo bayansu. Saboda haka idan ana maganar masana, a matakin farko su ne sahabban Annabi Muhammad, sannan tabi'ai. To muka yi tambaya, waɗannan malamai waɗanda suka ƙirƙiro ɗariƙa guda al-Mu'tazila, al-Jubba'i, Abu Hashim, al-Ka'bi, an-Najjar, an-Nazzam, Ibn Kullab, suna cikin waɗanda za a ce masana ne ilimi irin na sahabbai ko tabi'ai? Kalu, sai aka ba mu amsa, la, aka ce ba sa ciki. Walaisu bi ma'rufina min ahlil ilmi, ba a ma san su a cikin masana ba. Saboda haka idan ana lissafin malamai a tarihi ba a masa waɗannan. To kaga alamar kenan dai waɗannan malamai ba na ƙwarai ba ne. Domin duk malamin da ba za a kamanta iliminsa da na sahabban manzon Allah ba ko tabi'ai, babu shakka iliminsa ba ilimi na ƙwarai ba ne. Ƙulna, to sai muka ce, bari mu tambaya ta biyu. Ha'ula'i min ahlil adabi, ha'ula'i min ahlil fiqhi, ko dai waɗannan suna cikin masana fiqhu ne? Wannan ita ce tambaya ta biyu. Ha'ula'i min ahlil fiqhi, shin waɗannan idan ana ƙirga malamai masana fiqhu a tarihi za a sa su? Ka Shafi'i, kamar misali al-Imam Shafi'i wa Abi Hanifa wa Malik. Kaga waɗannan sun taimaka ma sunnar Manzon Allah, saboda sun karantar da mu yanda ake tsarki, alwala, sallah, ibada, malaman fiqhu.
Akwai wata hidima da suka yi sunnar Manzon Allah. To dama ta nan ake gane malami na ƙwarai ne, ya kasance malami ya yi hidima ko da kaɗan ce ta wajen karantar da abin da ya shafi addinin musulunci, to babu shakka za a sa shi a cikin mutanen ƙwarai. Shi yasa ya ce ka Shafi'i wa Abi Hanifa wa Malikin. Kuma abin da zai gwada maka cewa waɗannan mutane da ya ba da misali da su, waɗannan guda uku, al'imamu Shafi'i, al'imamu Abu Hanifa, al'imamu Malik, ba wai mutane ne da mutumin malaman gari ɗaya suka yarda da su ba. A'a, duk duniya ta yarda waɗannan malaman sun taimaki addinin musulunci, babu shakka. Duk duniya, duk inda ka tafi, gabas da yamma, kudu da arewa, bayan da za a yi a ce maka ka yi tambaya waye Malik a ce ba a san shi ba, abu ne mawuyacin gaske. Kuma ba wai a yanzu kawai ba, al'imamu Malik yana cewa ma aftaitu hatta shahida li 70 anni ahlul lizalika. Al'imamu Malik ya ce ban ba da amsar tambaya ɗaya ba, ban fara ba da fatawa ba, a yi min tambaya game da addini in ba da amsa. Al'imamu Malik ya ce ban fara yi ba sai da aka samu masana mutum 70 waɗanda suka ce malam yanzu kana iya ba da amsa. Kaji zamanin mutanen ƙwarai. Ya ce ban fara ba da amsar tambaya guda ɗaya ba in dai fatawa ce, sai da aka samu manyan masana a duniya mutum 70 waɗanda suka ce yanzu malam kana iya ba da fatawa, mutum 70. Saboda haka yi sa tun daga lokacinsu har zuwa yau, wallahi inda an kira su sai an roƙa musu gafaran Allah, saboda an san sun yi aiki. Allah ka musu rahama. Shi ne ya ce to waɗannan mutane da aka ƙirga suna kama da Shafi'i, Abu Hanifa, Malikin wa amsalihim da ire-irensu. Mun yi wannan tambaya, ƙalu, sai suka ce la, ba sa cikinsu. Su waɗannan malamai waɗanda suka ƙirƙiro wannan ɗariƙa, wato tambayan da ake, shin an san su ta ilimin fiƙihu? Sai aka ce ba a san su ba ta gefen fiƙihu, ba a san su ba. Wa gairu ma'rufina fihim, wa gairu ma'rufin, ba a san su a cikin masana fiƙihu ba. To kaga tambaya ta biyu sun faɗi kenan, domin duk mutumin da ana maganar addinin musulunci ya zama ta gefen fiƙihu ba a san shi ba, to kaga bai kamata a ce wannan ya zama abin misali ga al'umma ba, saboda bai yi hidima ga addinin Allah ba. Sai ce to na uku, kulna, sai muka sake tambaya, ha'ula'i, ko dai waɗannan malaman, min ahlil adabi, suna cikin masana tarbiyya, domin al'adab shine tarbiyya, al'adab shine tarbiyya, karantar da mutane mahasinul akhlaqi, abin da ya shafi riyadatun nafsi. To tun a zamanin da akwai mutanen da ake kiransu ahlul adab, waɗanda dama aikinsu shine tarbiyya. To ko dai suna cikinsu ne? Wal ma'rifatu bi lugatil arab, da kuma waɗanda suka san al'adun larabawa, wanda ita ta nan al'adab yana ɗaukan wannan ma'ana, sannan kuma da harshen larabawa ɗin, abin da ya bambanta tsakanin yaruka na larabci. Saboda hidima ga larabci shi ma yana samun lada, kamar hidima ne ga addinin musulunci idan mutum ya kyautata niyyarsa. Mutum idan ya karantar da larabci yana samun lada idan ya kyautata niyyarsa. Saboda me? Saboda ba ka sanin musulunci sai ta hanyar larabci. To idan ko wani zai karanta larabcin, kaga kenan kamar yana karanta addinin musulunci, amma niyya ce. Saboda haka sai ba da misali, ya ce akwai waɗanda suka yi fice a tarihi, ka Abi Amri ibn al-Ala'i al-Basri, kamar malamin da ake kiransa Abu Amri ibn al-Ala'i, Shaykhul Qurra'i wal Arabiyya, kuma yana ma cikin tabi'ai.
Ya ɗauki hadisi wajen Anas bin Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Kaga yana cikin tabi'ai. Abu Amrin ibn al-Ala'i al-Basri wa qara'a al-Qur'ana ala Sa'id ibn Jubair wa Mujahid wa Yahya bin Ya'mur wa Ikrima wa Ibn Kasir wa Ta'ifa. Duk wani malami da kaji an ce yayi tashi a tarihi ta wajen ƙira'a, to sai da ya karatu a wajen wannan malamin. Baya ga cewar masanin larabci ne kuma masanin alƙur'ani ne. Akwai tabi'ai da sun yi karatu a gabansa, kamar Sa'id ibn Jubair, al-Imam Mujahid wanda shi ma babban tabi'i ne, Yahya bin Ya'mur, Ikrima, Ibn Kasir, Ta'ifa. Baraza fil huruf wa fil nahwi. In ana batun ilimin nahwu da ilimin harufa na larabci, shi wannan malamin ya yi fice. Yana daga cikin bayanin al-Imam Zahabi a littafin Siyaru A'lamin Nubala, yana mujallar na 6 shafin 407. Saboda haka sananne ne, duk mutumin da zai karanta larabci sai an gaya masa wani malami da aka yi a da mai suna Abu Amri ibn al-Ala'i al-Basri. Su ne matakin farko na hidima ga larabci kansa, ilimin larabci. To sai ba da misali da shi, ya ce kaga ba za a manta wannan malamin ba, Abu Amr bin al-Ala'i sananne ne, ya yi hidima ga larabci kuma shi ma abin misali ne. Sai ya ce wal Asma'i, ga kuma al-Imam al-Asma'i, sunansa Abdulmalik bin Quraib. Abdulmalik bin Quraib bin masanin larabci ne, wallahi sai da ta kai ga al-Imam Ahmad bin Hanbal ya yaba masa ta wajen iliminsa da kuma riko da sunnar Manzon Allah. Al-Imam al-Asma'i za ka gani a kitabu sunna na yaransa Abdullahi bin al-Imam Ahmad. To al-Imam al-Asma'i sananne ne wanda ya hidima ga larabci. Sannan ga al-Imam al-Kisa'i, shine ya kawo misalinsa, ya ce wal Kisa'i, kamar misali al-Imam al-Kisa'i wanda ake kira Shaykhul Qurra'i wal Arabiyya, Abul Hasan Ali bin Hamza. Al-Imam Shafi'i ya ce man arada an yatabahhara fi nahawi, in kana son ka san ilimin nahawu a duniya babu kamar ka, sai ce fa huwa iyalun alal Kisa'i, to kana cikin iyalan al-Imam al-Kisa'i. In kana son ka san larabci, ka san ilimin nahawu, al-Imam Shafi'i, in dai kana son ka kware, in ji al-Imam Shafi'i ya ce to nemi al-Imam al-Kisa'i ka je kai karatu gabansa, saboda tsaban ilimin larabci da Allah maɗaukake ba wannan malami. Kaga dai waɗannan manyan malamai ne ba hasada. Al-Imam Shafi'i da nashi ƙwarewa, amma a hakan ya san akwai wanda ya fi shi ta wani gefe. Saboda haka al-Imam Shafi'i yake ba da shaida, ya ce in dai nahawu kake son ka sani, ya ce fa anta iyalun alal Kisa'i, to kana buƙatar ka zama cikin iyalan al-Imam al-Kisa'i. Shine ya ce wa amsalihim, da ire-irensu. Kaga shi al-Imam al-Kisa'i banda ma ta sashin larabcin, ga kuma ta sashin kira'a na alqur'ani. Allah ka musu rahama. Ya ce wa amsalihim, to ire-irensu. Kaga ya ƙirga mana mutanen da sun shahara, sun yi suna ta wajen hidima ga larabci a tarihin musulunci. Ya ba mu misali da Abu Amr ibn al-Ala al-Basri, al-Imam al-Asma'i, al-Imam al-Kisa'i. Ya ce to waɗannan malamai da suka ƙirƙiro wancan ɗariƙa, shin ko dai suna cikin waɗancan ne waɗanda sun ƙware ta gefen larabci? Kalu, sai suka ce la, ba sa ciki, wa gairu ma'arufi na fihim, ba a ma san su a cikinsu ba. Kuna sai muka ce to ba mu gama ba har yanzu. Har yanzu dai yana tambaya ne, saboda za a samu inda za a aje malami, ta wani gefe za a aje shi. Ha'ula'i min ahalil i'rabi wan nahawi, to ko dai waɗannan suna cikin masana li'irabin larabci kuma masana nahau, ilimin nahau da aka yi a tarihi. Sai ba da misali ya ce kal Khalil bin Ahmad al-Farahidi, kamar misali al-Khalil bin Ahmad. Al-Khalil bin Ahmad In ana maganar larabci da iliminsa, to kamar kaka ne ga kowa, don ko da Sibawaihi a wurinsa ya ɗauki ilimin nahawu. Ana cewa kamar yadda ya zo a tarihinsa, innahu da Allah an yarzuqahu ilman la yusbaqu ilayhi. Ya roƙi Allah ya ce, Allah ina roƙonka ka bani ilimin da babu wanda ya riga ni. Haka ya ce, Allah ka ban ilimin da babu wanda ya riga ni samu. Kenan ilimin da babu shi a doron ƙasa. Shi ko Allah in ka roƙe shi ka yadda zai iya, to zai baka. Abinda Annabi Sulaiman ya yi kenan. Ya ce, ya Allah ina roƙonka mulki, mulkin da bai kamata a ba ma wani a bayana. Sai Allah ya ba shi mulkin mutane da aljanu. Al-Imamul Khalil bin Ahmad al-Farahidi ya ce, Allah ina roƙonka ka bani ilimin da babu wanda ya riga na samu. Sai Allah ya ba shi ilimin al'arud. Babu shakka shine mutum na farko, ilmul arud. To sai ba da misali da Sibawaihi. Sibawaihi imamun nahawi, da shine jagoran ilimin nahawu, saboda shi ya fara rubutu a kai. Ana ce masa Amr bin Usman ibn Kambar al-Farisi, kuma ba ma balarabe ba ne, yaren Farisiya ne, mutanen Iran, amma Allah ya bashi ilimin nahawu wanda wani bai sami irinsa ba. Allah ya musu rahama. Sai ya ce wal Farra'u, da kuma al-Imam al-Farra. Al-Imam al-Farra'u shine Yahya bin Ziyad al-Asadi al-Kufi. Shi al-Imam Zayyad al-Farra'u bin Zayyad almajirin al-Imam al-Kisa'i ne, da shi da Sibawaihi, da almajirin al-Imam al-Kisa'i wanda shi ma masanin larabci ne, wanda al-Imam Shafi'i yake cewa in dai kana son ka kware ga ilimin nahawu to ka nemi al-Imam al-Kisa'i. To al-Farra'u ɗalibinsa ne, amma dukansu sun yi fice. Sai ya ce wa amsalihim, da ire-irensu. To waɗannan malamai waɗanda suka ƙirƙiro wannan ɗariƙa, ko dai suna cikin waɗancan masana ilimi na al'irab? Sai su ƙalu suka ce la, ba sa cikinsu. Wa gairu ma'arufi na fihim, kuma ba a san su ma a cikinsu ba. Kaga kenan hatta ta gefen larabci waɗancan malamai da suka ƙirƙiro bid'an ba a ma lissafi da su. To har yanzu dai ba a gama tambaya ba. Kulna, sai muka ce, ha'ula'i min ahlil ilmi bil Qur'an, ko dai waɗannan malamai da suka ƙirƙiro wannan ɗariƙa suna cikin masanan alƙur'ani wal qira'ati da ƙira'o'i. Sai ba da misali kanafi ibn Abdurrahman ibn Abi Nu'aym al-Laythi, ana cewa imaman fil Qur'ani, fi ilmi al-Qur'ani. Kaga da ilimin alqur'ani da ilimin al-arabiyya Allah maɗaukaki ya ba ma al-Imam Nafi', Allah ya bashi. Har ma ana cewa in dai a tarihin musulunci ne, abin da ya shafi ƙira'a, abin da ya shafi ƙira'a kamar Nafi'u abu ne mai wuya a samu, yana da wahala. Dalili, ya yi limanci a masallacin Annabi Muhammad shekara 60 yana limanci a masallacin manzon Allah, kuma ya ɗauki ilimin ƙira'a wajen tabi'ai da manyan mutane, wanda ana cewa jama'an da ya yayi waɗanda za su ba da shaidar iliminsa sun kai mutum 70. To a babban abin da ke ba da mamaki shine idan yana magana sai ana jin ƙamshi yana fita daga bakinsa. Idza takallama tushammu fihi ra'ihatul miski. Idan yana magana Nafi'u masanin alqur'ani, idan yana magana kana kusa da shi zaka ji ƙamshin turaren almiski yana fitowa daga bakin shi. To sai aka ce masa, atatatayyab kullama qa'adta tuqri'un nasa, in da ka zauna koya wa mutane ƙira'a sai ka dinga sa turare a bakinka? Ake tambayansa. Faƙala, sai ya ce, ma a masu tiban, ni ban taɓa shafa turare a rayuwata ba, wala aqrabu tiban, ban ma taɓa kusantan turaren ba.
Sai ce amma tunda kun yi tambaya barin ba ku amsa. Ra'aitu fi ma yara na'imun nabiyya, ina bacci na ga annabi Muhammad wa huwa yaqra'u fi fiyya, manzon Allah ya zo na zauna a gabansa, na buɗe baki, manzon Allah yana karatu, numfashinsa yana shiga bakina. To akwai riwayar da ya ce yatfulu fi fami, annabi sallallahu alaihi wasallam ya karatu sai ya min tofi a bakina na haɗi. Famin zalikal waqti, da ya farka daga wannan baccin, numfashinsa sai ya zama kamshi ne na almiski. To duk wanda ya ma Allah aiki, Allah zai masa. Waɗannan da yake sun yi ma Allah hidima, Allah Maɗaukaki ya bar sunayensu a tarihi, ba a manta ba, kuma ba za a manta ba har tashin kiyama. Shi yasa ya ce a to ko waɗannan malamai da suka ƙirƙiro bid'a ko suna kama da Nafi'u ne? Nafi'u wanda ya limanci a masallacin manzon Allah shekara 60, ya rasu a garin Madina hijira na da shekara 169 a zamanin halifancin Alhadi alal asahi. A lokacin ma da ya zo mutuwa, lokacin da ya zo rasuwa, ‘ya'yansa suka ce kai mana wasiya baba. Sai ya karanta musu farkon suratul Anfali kadai, ittaqullaha wa aslihu zata bainakum wa ati'ullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Kaji wasiyar makarancin Qur'ani. Ina wasiya baba? Yace shikenan, farkon suratul Anfali, ittaqullaha wa aslihu zata bainakum, ku ji tsoron Allah ku gyara tsakani. Ai wasiya bata wuce wannan ba. Ku ji tsoron Allah ku gyara tsakani, kuma wa ati'ullaha wa rasulahu, ku bi Allah ku bi manzon Allah, in kuntum mu'minina, in dai ku mu'minai ne. Kaga wasiya ta kare. Zaka ga labarin Hilyatul Awliya na Abu Nu'aym, yana mujallad na 6 shafin 316. Yace to su waɗancan malamai ko kuwa suna kama da Ibn Kasir, shine ya kawo kanafi'in wa Ibn Kasirin. Ibn Kasir sunansa Abdullah Ibn Kasir al-Imam al-Alam muqri'u Makka, makaranci ne na gaske a garin Makka, ana cewa a tarihi babu kamarsa, Allah ya masa rahama. Yana cikin ahadul qurra'i sab'a. Sai ya ce wa Amru, da kuma Amru bin al-Ala'i, shi ma shaykhul qurra'i wal arabiyya, shi ma masanin qira'a ne ko masanin larabci ne ba, sannan kuma tabi'i ne, yayi karatu wajen Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Sai ya ce wa Hamza, da kuma Hamza bin Habibin Az-Zayyatu, Hamza bin Habibin Az-Zayyatu shaykhul qira'a, ana ce masa Abu Umara At-Tamimi, Abu Umara At-Taymi, shi ma yana cikin masana karatu, kuma ana cewa yana cikin al'immatul amilina, malamai waɗanda suke aiki da iliminsu, Allah ka samu iya koyi da su. Sai ce wa amsalihim, da ire-irensu. Kaga ya ba mu misali da waɗanda sun yi suna a tarihin musulunci ta wajen karatun Alƙur'ani da ilimin, ta wajen ilimin larabci da kuma ƙira'a ta Alƙur'ani. Sai muka ce to ko dai waɗancan malamai da suka ƙirƙiro ɗariƙan nan suna wannan gefen ne, su ma sun yi wa musulunci hidima har ma an san su ta wajen ƙira'a. Ƙalu, sai suka ce la, ba sa ciki, gairu ma'arufi na fihim, ba a san su ba. Kaga kenan ta gefen ƙira'a amma ba a san waɗancan malaman da suka ƙirƙiro wannan ɗariƙar ba. Ƙulna, sai muka ce to har yanzu dai ba mu gama tambayar ba. Ha'ula'i min ahalil ma'arifa, ko dai waɗannan malamai da suka ƙirƙiro ɗariƙa suna cikin masana binasikhil Qur'ani, ayoyi waɗanda suka goge wasu ayoyi na Alƙur'ani, wa mansukhihi, da kuma ayoyin da aka goge, wa muhkamihi, suna cikin waɗanda sun san ayoyi waɗanda suke ɗauke da hukunce-hukunce na Alƙur'ani, wa mutashabihihi, Da kuma ayoyin da suke ɗaukan ma'ana mai yawa, wanda su ake kira mutashabihatul Qur'an, an-nassul Qur'ani alladhi yahtamilu iddata ma'anin. Idan aka samu wani nassi na Alqur'ani wanda yake ɗaukan ma'ana da yawa, wanda shi ake cewa al-mutashabih. Kaga kenan a tarihin musulunci akwai malaman da su kuma sun kware ta wannan gefe. Saboda ka in ka karanta Alqur'ani, duk wata ayan Alqur'ani suna iya gaya maka wannan ayar ta goge waccan, ko wancan ta goge ta, ko kuma ayan nan tana cikin ayoyi da suke da wahalan fassara, babu wanda ya san fassaransu sai Allah. Masana Alqur'ani kenan, ba ƙira'a ba. Kaga magana ƙira'a daban ce, ya riga ya karanta mana sunayen waɗanda sun yi fice a ƙira'a. Ƙira'a daban, sanin Alƙur'ani kuma daban. Idan ana maganar sanin Alƙur'ani, sai ya ba da misali ya ce kamar ka Mujahidi, kamar al'imamu Mujahid bin Jabrin, Mujahid bin Jabrin, Shaikhul Qurra'i wal Mufassirin. Ya yi karatu wajen Abdullahi bin Abbas. Mafi yawan ma iliminsa inda na Alƙur'ani ne a wajen Abdullahi bin Abbas ne. Al'imamu Mujahid ya karanci Alƙur'ani, ya karanta tafsiri, ya karanta fiqhu a wajen Abdullahi bin Abbas. Ya ce arattul Qur'ana ala ibn Abbasin 30 marra. Sai ya ɗauko Alƙur'ani daga farko har ƙarshe, da fassara da karatun da ilimin. Ya ce sai ya sauke, ya koma ya sauke, sai da ya sau 30 a gaban Abdullahi bin Abbas. Ba sau ɗaya ba, sai da ya yi sau 30 a gaban Abdullahi bin Abbas. Don haka in kana karanta tafsiri zaka gana cewa wannan fahimtar al'imamu Mujahid ce, Allah ya masa rahama. Ya ce wa Qatada, ko kuma Qatada bin Di'ama, Qatada bin Di'ama al-Basri. To shi wannan ba a taɓa samun irinsa ba a tarihi. Ka san shi Allah maɗaukaki yana da abubuwan mamaki. Allah subhanahu wata'ala yakan yi abubuwa wanda ɗan adam ba zai gushe ba yana mamakin wato hikima da kuma ilimi na Allah tabaraka wata'ala. Idan aka ce maka Allah ya yi kyauta ga wani, kar ka yi mamaki, saboda kyautar Allah tana da yawa. Shi Qatada da kake ji ana kiransa Qatada bin Di'ama, ƙwaƙwalwarsa kamar kaset ne, yanda ka san tek. Yana cewa da bakinsa ya ce ma sami'tu shay'an illa hafiztuhu, duk abin da ya shiga kunne na to na haddace shi kenan har abada. Saboda ka in ya ji magana ɗaya a yanzu, to insha Allah an jima in ka zo zai gaya maka shi, baɗi ma in ka zo zai gaya maka, ba zai taɓa manta wannan abin ba har abada. Ba a taɓa samun mutum kamar sa ba, saboda tsabar ilimi da Allah ya bashi na Alƙur'ani. Saboda haka idan ana maganar hadda, al'imamu Qatada shi bai wahal da kansa, maganar in ta shiga ta zauna. Sai ba da misali da Abul Aliya. Abul Aliya shine Rufa'u bin Mihran, al-Imam al-Muqri, al-Hafiz al-Mufassir al-Basri. Shi Abul Aliya ɗin nan yayi rayuwarsa da Annabi Muhammad, yana da rai, yana saurayi, manzon Allah yana nan raye, manzon Allah bai rasu ba, yana matashi. Amma Allah bai nufe shi ya musulunta ba sai da manzon Allah ya rasu. Da annabi ya rasu, ya zo wajen sayyidina Abubakar ya musulunta. Saboda haka yasa baya cikin sahabbai, sai dai tabi'ai, Abul Aliya. Amma fa babban mutum ne. Saboda haka yasa ko a cikin tabi'ai waɗannan su ne matakin farko. Abul Aliya masanin Alqur'ani ne. To shine ya ce to idan waɗancan da suka ƙirƙiro ɗariƙa guda ba sa cikin waɗancan da aka ƙirga, ko dai suna cikin waɗannan da suna da ilimin Alƙur'ani ne? Ƙalu, nan ma sai suka ce mana la, ba sa ciki, wa gairu ma'arufina, kuma ba a san su ba ma fihim, ba a san su a cikin masana Alƙur'ani ba. To har yanzu dai bai gama tambayar ba. Kulna, sai muka ce ha'ula'i min ahlil ilmi wal ma'arifa bi ahadisin nabiyyi. Ko dai waɗancan da suka kirkiro ɗariƙa ɗin nan suna cikin masana min ahlil ilmi wal ma'rifa, Waɗanda suke da fahimtar hadisan manzon Allah, wa ahadisi sahaba, kuma suna da fahimtar hadisan sahaba annabi Muhammad radiyallahu anhu. Wato za a iya sa su a cikin malaman hadisi ne, saboda shi kansa ilimin hadisi ilimi ne mai zaman kanshi, kuma duk mutumin da ya samu shaidar ilimin hadisi to ana iya cewa za a yi koyi da shi saboda ya yi wa addini hidima. Sai ba da misali ka Zuhuri, kamar al'imamu Zuhuri, shine Muhammad bin Muslim ibn Shihabin, hafizu zamanihi, a zamaninsa babu wani malamin hadisi da ya kai shi a duniya gaba ɗaya, al'imamu Zuhuri. Wa Malik bin Anasin, ga al'imamu Malik. Kaga ya kawo al'imamu Malik a baya cikin malaman fikihu, ya sake dawo da al'imamu Malik a nan cikin malaman hadisi, saboda al'imamu Malik ya samu shahara ta fannoni guda biyu ɗin nan. Kaga in kana maganar ilimin hadisi yana da Muwaɗɗa. In ka dubi Muwaɗɗa ka san lalle ba shakka Malik masanin hadisi ne. Don haka ya sa Muwaɗɗa ta samu sharhi mai yawa, masana manya da aka yi a tarihi suka yi mata hidima irin su Ibn Abdul Barri, al-Imam al-Baji da sauransu. To ya ba da misali da al-Imam Malik bin Anas, ya ce wa Yahya bin Sa'idin, Yahya bin Sa'idin al-Ansari al-Mujawwid. Yahya bin Sa'idin shi kuma Allah ya bashi ƙwarewa ta fanni biyu, yana da ƙwarewa ta gefen al-qira'a, ta fannin sanin tajwidi, ilimin karatun alƙur'ani, sannan kuma yana da ƙwarewa ta wajen sanin hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alimul Madina, wanda a zamaninsa shine babban malami a garin Madina, babban malami. Al-Imamu Zuhuri, wanda mun kawo sunan shi a baya, Al-Imamu Zuhuri shine Muhammad bin Muslim ibn Shihabin, a zamaninsa babu kamar shi, amma sai da ya karatu a gaban Yahya bin Sa'id al-Ansari, ko da dai ɗalibinsa ne. Mutanen ba su da girman kai, Allah ka samu iya koyi da su. Wa Malikin, kuma ga al-Imam Malik. Al-Imam Malik ya yi karatu wajen Yahya bin Sa'id al-Ansari kamar yanda ya shahara a garin Madina, haka nan kuma al-Imam Malik ɗalibinsa ya shahara a garin Madina. Sai ya ce wa Abdurrahman ibn Mahdi, da kuma Abdurrahman ibn Mahdi al-Anbari. Abdurrahman ibn Mahdi al-Anbari ta gefen hadisi ana ce masa Ibn Mahdi. Al-Imam Shafi'i ya ce, la a'rifu lahu nadiran fi hadha sha'n, ni a sani na in ana maganar hadisi babu kamar Ibn Mahdi, in ji al-Imam Shafi'i, Allah ya musu rahama. Sai ya ce wa Ahmad ibn Hanbal, ga kuma al-Imam Ahmad bin Hanbal, kaga can a baya ya kawo shi da yake ba da misalin masana fiqihu, yanzu kuma ya kawo shi a cikin masana hadisin manzon Allah. Saboda babu shakka al-Imam Ahmad ya ma fi ƙarfi ta gefen hadisin manzon Allah. Ya fara karatu yana shekara 15, bai bari ba har Allah ya karɓi ransa. Shekara 15 da haihuwa, ranar da al-Imam Malik ya mutu, ranar ya fara neman ilimi. Kaga kenan ba su yi zamani ɗaya ba. Ranar da al'imamu Malik shekarar da ya rasu, a wannan shekara al'imamu Ahmad ya fara karatu. Al'imamu Ahmad masani ne babu shakka, mutane ne da Allah ya ba su wani irin ƙwaƙwalwa da ta dace da zamaninsu. Yanzu idan ana gaya maka sai ka ɗauka tatsuniya ne, amma zamaninsu da yake Allah ya taimaka da su aka tsare musulunci gaba ɗaya. In ba don su ba, wallahi da yanzu musulunci ya zama tarihi. To su suka yi wa hidima ga addini, saboda haka sai Allah ya taimake su. Akwai ɗansa shine Abdullahi bin Ahmad. Akwai wani sanannen malami, malamin hadisi, ana kiransa Abu Zur'atar Razi. Abu Zur'atar Razi shine wanda ya rubuta Kitabu Du'afa. Ba shakka babban malamin hadisi. Shine sai yake gaya ma yaron al-Imam Ahmad bin Hanbal, ya ce masa abuka yahfazu alfa alfi hadisin. Ya ce kai yaro, babanka ya haddace hadisi miliyan 1.
Yana gaya ma ɗan. Yanzu idan aka ce an haddata hadisi mutum miliyan 1, wani zai ce kaya wannan habazance ne. To wallahi gaskiya ne. Ba uban ba ne ma yake gaya ma ɗan, wani malami ne yake gaya ma ɗan, ya ce kai yaro, babanka ya haddace hadisi miliyan 1. Waɗanda ke gudun suka ce wa ma yudiri kamala, ya aka yi ka sani? Sai ce zakar tuhuni, na zauna da shi muna bita sai da ya gama su, in ji malamin. Kuma saboda adalci, shi da kansa ya ba da labari, ya ce ahfazu mi'atai alfi hadisin, ni hadisi 200,000 na haddace. Kaga ya faɗi gaskiyar shi. Ya ce amma babanka miliyan 1 ya haddace. Sannan kuma ba wai hadda irin tamu ba, ya ce na haddace hadisi 200,000 kama ya hafazul insanu, yana cewa ƙul huwallahu ahad, kamar yadda ɗan adam yake haddace ƙul huwa, haka na haddace hadisi 200,000. Kaga kenan ya ba mu misalin da in ma kana da ƙaramin hankali zaka gane. Kaga dai ƙul huwa da wasalin da komi ka sani. Yace to haka na haddace hadisi da isnadinsa. Allah ka musu rahama. Saboda kai sa yake da kitabu du'afa. Shi da yake wannan maganar Abu Zur'atar Razi, kaga cikin almajiransa akwai al-Imam Bukhari, akwai al-Imam Muslim, akwai al-Imam Abu Dawud. Waɗannan kai tsaye sun yi karatu wajensa. To amma akwai al-Imam Nasa'i da al-Imam Tirmidhi da Ibn Majah, su akwai mutum ɗaya a tsakaninsu da Abu Zur'atar Razi, wanda shi ya yi zamani guda ne da al-Imam Ahmad bin Hanbal. To shine yake cewa ko dai waɗannan da suka ƙirƙiro ɗariƙa sun yi wa sunnar Manzon Allah hidima, sun yi ma hadisi hidima kamar yadda waɗannan mutane suka yi hidima ga hadisin manzon Allah. Sai ya kawo ya ce wa Yahya ibn Ma'in da kuma Yahya bin Ma'in, Yahya ibn Ma'in al-Qatfani yana daga cikin mutanen da al-Imam Ahmad ya karatu a wajensu, shi ma masanin hadisi ne. Qalu, sai suka ce la, ba sa ciki, wa hum la yaquluna bil hadisi. Ai waɗancan da suka kirkiro dariƙar ma ba sa ma dogara da hadisi kwata-kwata, bare ma a sa su cikin malaman hadisi. Kulna, sai muka ce to har yanzu dai akwai tambaya na ƙarshe. Malamin nan yana da hikiman karantarwa, kaga yana baje maka malamin bid'a akan faifayi, ka gane wani malami ya kamata ma wai a waiwaye shi. Shi yasa yake maka tambayoyi. Yace to na ƙarshe, kulna, sai muka ce haula'i min ahli zuhudi, ko dai waɗannan suna cikin waɗanda suka aka ba da misali da su ta wajen gudun duniya wal ibada da bautar Allah. Domin in ma a yau kana jin kana bautar Allah, wallahi a da an yi wanda ya yi ibada fiye da kai. Saboda ka duk sunayen suna nan a rubuce. Shine sai ya ba da misalin da kal Hasan al-Basri, ya ce kamar al Hasan al-Basri wa Fudail bin Iyad, da kuma Fudail bin Iyad, Fudail bin Iyad at-Tamimi. Kuma shi wannan babu shakka ya bar abin misali, ya bar abin misali. Kaga dai babban malami ne da ake ba da misali da tsoron Allah, amma farko dan fashi ne, a zamaninsa dan fashi ne. Wannan zaka gani a littafan tarihi daban-daban kamar Siyaru A'lamin Nubala a mujallar 8 shafi na 424. Akwai labarin da Al-Fadl bin Musa ya faɗa, ya ce kana Al-Fudail bin Iyad shatiran yaqta'u tariqa baina Abi Warda wa Sarkhasa. Akwai wata babbar hanya tsakanin wasu birane guda biyu, da kamar Sarkhas, wannan babban birni ne saboda ya samar da malaman fiqihu da yawan gaske. To tsakanin waɗannan manyan birane guda biyu ya zama mutane ba sa iya bi saboda wannan ɗan fashin. To Allah da yake ya nufe shi da musulunta da tuba kai, wa kana sababu taubatihi, dalilin tubansa, annahu ashiqa jariya, akwai wata budurwa da ya sha'awarta, yana tsananin son ita wannan budurwa.
To da yake dan fashi ne, kaga ba zai turo a ce yana neman aure ba idan ba za a bashi ba. Saboda haka sai ya haura katanga, yana so ya shiga gidansu, yana so ya shiga gidan wannan ita budurwan. Fa bainama huwa yartaqil judran ilaiha, yana ƙoƙarin hawa katanga zai shiga gidan wannan budurwan. In sami ataliyan ya tulu. To dama cikin dare ya kamata a ce mutum yana karatun Alkur'ani. Ashe akwai wani yana karatu, sai ya ji muryarsa ta taso, yana karanta Suratul Hadidi aya ta 16: Alam ya'ani lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum wama nazala min al-haqqi wa la yakunu kal ladina utul kitaba min qablu fatala alaihim al-amadu faqasat qulubuhum wa kasirun minhum fasiqun. Lokaci bai yi ba ga waɗanda suka yi imani zukatunsu su samu tawali'u? Har yanzu lokaci bai yi ba? To da yake Allah ya nufe shi da shiriwa, yana ji, falamma sami'aha qala, sai ce: Bala ya rabbi, lokaci ya ya Allah. Yana jin ayar sai ta daki zuciyarsa, ya ce lokaci yayi. Kaga kenan duk abin da kake yi akwai lokacin da ya kamata ka bar shi, musamman idan abin nan ba shi da kyau, domin in baka bari ba to ƙarshe ba zai yi kyau ba. Yana ji sai ya ce yayi. Faraja, sai ya sauko daga kan katanga. Saboda haka sai ya koma inda dama yakan fake cikin dare. Fa'awahu lailu ila khariba, wani kufayi. Yana zuwa kufayi din, fa idza fiha sabila, fa qala ba'dhum narhal. Yazo sai ya samu akwai wasu mutane matafiya waɗanda sun yi zango a wannan kufayin, sai ji suna hira, ce mu tafi mana mu kama hanya. Sai wani na cewa hatta nusbiha, ku bari gari ya waye, ku bari gari ya waye sannan sai mu kama tafiya. Fa inna fudailan ala tariqi, domin Fudailu yana kan hanyar nan, ya qata'u alaina, in muka bi hanyar nan zai fada mana, kuma gashi yana ji. Yace fa fakkartu, sai na yi tunani, wa qultu, sai nace ana as'a bil layli fil ma'asi, wato rayuwa ta kenan in dare yayi in yi ta sabon Allah. Wa qaumun minal muslimina ha huna, ga mutane musulmai ne, ya khafu ni, an waye gari ni suke tsoro ba Allah ba. Wa ma ara Allah saqani ilaihim illa li artadi'a. Shine ya ce to abubuwa guda biyu ɗin nan ni ina ganin Allah ya turo min su ne saboda aya. Wancan karatu da wannan hirar da ya ji, kaga aya ce gare shi. Da kunnuwansa ya ji ana hiransa, suna cewa mu kama tafiya, wasu na cewa a Fudailu yana kan hanya. Allah ya sa ya ji, sai ya ce to wannan akwai alamar wa'azi ne Allah yake mun. Shine sai ya ce Allahumma inni qad tubtu ilayka, ya Allah na tuba. Nan take ce Allah na tuba, waja'altu tawbati mujawarata baitul harami, kuma na yi alkawari sharadin tuba na zan koma zama a garin Makka a gefen Ka'aba. To malam, mutumin nan sai da duniya ta san shi ta wajen ibada. Kaji yanda farkon sa yake kuma yanda ƙarshen sa ya zo, kuma ba abun kunya ba ne dan ya faɗa, saboda abin misali ne, saboda mutum ɗaɗɗaya ne ba zai yi laifi a rayuwarsa ba, amma ka yi laifi ka san kayi kuma ka bari ka tuba, ai rahama ce. To shine ya ba da misali da shi. Zaka gani tarihinsa yana Siyaru A'lamin Nubala, yana mujallar na 8 shafi na 424, Al-Fudail bin Iyad At-Tamimi, Allah ya masa rahama. Sai ya ce sannan akwai Ibrahim bin Adhama. Ibrahim bin Adhama shekararsa 1283 rabuwansa da duniya. Shi ma tabi'i tabi'in tabi'i ne, saboda ya yi karatu a wajen Muhammad bin Ziyad al-Jumahi, shi kuma Muhammad bin Ziyad almajirin Abu Hurairah. So kaga kenan tabi'in tabi'i ne. Ibrahim bin Adhama ana ba da misali da shi ta wajen ibada. Ya ce wa Yahya bin Mu'az, da kuma Yahya bin Mu'az Ar-Razi, shi kuma ana ba da misali da shi ta wajen wa'azi a tarihin musulunci. Min kibarin mashayikh lahu kalamun jayyid. Saboda ka in ka tattaro wa'azinsa Kai ka san an yi malamai masu wa'azi a tarihi. Allah ka mishi rahama. Wa'azinsa shahararriya ce, wa'azinsa shahararriya ce, shahararre ne, shi yasa ake kiransa da lakabin alwa'iz, Yahya bin Mu'azin alwa'iz. Yace wa amsalihim, da ire-irensu, wato waɗannan malaman bid'a ko dai suna cikin waɗanda sun shahara ta wajen ibada, saboda haka sai ayi misali da su ta wajen tsoron Allah. Kalu, sai suka ce la, ba sa ciki. Wa gairu ma'rufina fihim, ba ma san su a cikin masu ibada ba. To kaga ya gama tambayoyi. Dama ta nan ne za a gane malamin kirki, ta waɗannan tambayoyin da yi za ka iya gane wannan malami na ƙwarai ne ko ba na ƙwarai ba ne. To sai ya ce a'a, to bari mu yi tambaya guda: hal banau mazhabahum ala ma banahu alaihi haula'i? To ko da ba su shahara ba, misali idan mutum aka ce ya kafa ɗariƙa, to ko dai ya kafa ɗariƙan ne a tafarkin waɗannan malamai da muka ƙirga, a kan irin tafarkinsu. Idan aka ce a tafarkinsu, ana nufin min kitabillahi wa hadisi rasulillah. Idan aka ce mutum ya kafa ɗariƙarsa akan alƙur'ani da hadisin manzon Allah, to kaga sai a duba a gani ta ina yayi kuskure. Ƙalu, nan ma suka ce la, ba su kafa ɗariƙar akan alƙur'ani da hadisin manzon Allah ba. Kulna, sai muka ce famin ayyun nasi hum? To su waɗannan daga wani mutane suke koyi? Da waye suke koyi? Da waye suke kwaikwayo? Ƙalu, sai aka ce min ahlil qawli bil aqli, su suna kwaikwayon waɗanda suke ƙorafin a dogara da hankali. Kaji inda kuma su suka dogara, ba wai da alƙur'ani da hadisin manzon Allah ba. Min ahlil qawli bil aqli, waɗanda suke cewa a dogara da hankali, ai aiki da hankali. To shine sai ya ce faman nazara bi ainil insafi, idan mutum ya duba da ido na adalci, ka duba da idon adalci, ba magana son zuciya, alima, zai sani annahu la yakunu ahadun, ba za a taɓa samun wani mutum aswa a mazhaban, wanda mazhabarsa take da muni, mimman yada'u qawlallahi wa qawla rasulillah, wanda zai bar maganar Allah, ya bar maganar manzon Allah, wa qawla sahabati ridwanullahi alaihim, ya bar maganar sahabban annabi Muhammad, wa qawlal ulama'i, ya bar maganar malaman ƙwarai, wal fuqaha ba'dahum, da malaman fiqihu da suka zo a bayan sahabbai, mimman yabni mazhabahu wa dinahu, waɗanda sun gina mazhabansu, sun gina addininsu ala kitabillahi ta'ala, akan littafin Allah, wa sunnati rasulihi, da sunnar Manzon Allah. Mutum ya bar wannan, wa tabi'a man laysa bi alimin, ya koma yana bin wanda bai san kitabillahi ta'ala, bai san littafin Allah ba, wa sunnati rasulihi, bai san sunnar Manzon Allah ba. Ka bar alƙur'ani da hadisi ka koma bin shirme. Sai ya ce kaifa la ya amanu an yakuna muttabi'an lishaitani? Idan ya zama baka bin alƙur'ani, baka bin hadisin manzon Allah, baka bin sahabban annabi Muhammad, baka bin malaman sunna, malaman fiqh, masana hadisi, sai ce to ya za a yi ka gamsar da ni ba shaidan ka bi ba? Kaifa la ya'man an yakuna muttabi'an lishaitan? Ta ya zai ya amintar da kansa akan cewa ba shaidan yake bi ba? Saboda ai shaidan ne ba ruwansa da alqur'ani, shaidan ne ba ruwansa da sunnar Manzon Allah. Saboda haka sai ce a'azana Allahu min mutaba'ati shaitan, Allah ka tsare mu daga bin shaidan. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Sai mu shiga babi na gaba. Yana gama wannan bayani sai ya kawo faslun fin nahyi an munazarati ahli bid'a.
Babin da yake ɗauke da bayanin cewa an hana muqabala da yan bid'a. Fi nahyi an munazarati ahli bid'a, an hana muqabala, munazara, jayayyar addini da yan bid'a. Wa jidalihim, shine da musayya da su, wal istima'i ila aqwalihim, da kuma sauraron maganarsu. An hana, wato an hana ka zauna kana sauraron wa'azin mutumin da ka tabbatar aqidarsa bid'a ce. Allah ka tsare mu. Kuma ya kawo hadisai, hadisi na 222: akhbarana Ahmad bin Ali al-Muqri, akhbarana Hibatullah bin al-Hasan al-Lalaka'i, akhbarana Ahmad bin Ubayd, akhbarana Ali bin Abdullah bin Mubashshir, حدثنا أحمد بن سنان، حدثنا عبد الله بن نمير، عن حجاج بن دينار الواسطي، عن عبد الله بن نمير، عن حجاج بن دينار الواسطي، عن أبي غالب، عن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه. أبو أمامة الباهلي يروي حديث قال يتي قال رسول الله، من الله صلى الله عليه وسلم ياتي: ما ضل قوم، babu mutanen da za su ɓata, ba'da hudan kanu alai, a bayan suna tare da wata shiriya da. Idan a da can kana da shiriya, daga baya sai mutum ya ɓata, illa utul jadala, face an ba su jayayya. Ashe jayayya alama ce da take nuna mutum baya kan shiriya. Jayayya ba ta da kyau. Idan mutum ya riga ya ɓace, to abin da ake bar masa shine jayayya. Thumma qara'a, sai annabi ya karanta aya ta 58 ta suratu Zukhruf: ma darabuhu laka illa jadala. Kafiran Maka ba su buga maka misali da Annabi Isa ba sai don su yi jayayya da kai. Bal hum qaumun khasmun. Allah ya ce ai mutane ne masu husuma. Saboda me? Saboda sun riga sun bar gaskiya. Saboda haka su kullun da misali suke amfani. Za a ɗauko misali, da misali za a doki hankalin jahili, da misali ake dukar hankalin jahili. Saboda haka sai suka buga wa Annabi Muhammad misali da Annabi Isa alaihi salam. Sun buga wa Annabi misali da Annabi Isa alaihi salam. Shine Allah ya ce ai misalin ma da suka buga maka sun kawo ne saboda jayayya kawai. Saboda idan hujja ta ƙare, to sai a koma misalai da ishara. Kuma wannan hadisin ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 5633. Babu shakka jayayya ba ta da kyau a sunnar Annabi Muhammad. Kamar yadda ka ji malamin nan yayi babi, an hana munazara, wanda shine muqabala gaba ɗayanta, an hana da yan bid'a. Asali wannan magana da yayi, duk wani malamin da ya rubuta littafin aqida sai kaga ya rubuta wannan a littafinsa insha Allah. Akasari in dai kana karanta littafin malaman farko game da aqida, to da wuya ka gama baka ga babi musamman akan kar ka yadda ka yi muƙabala da wani akan bid'a. Saboda me? Saboda Annabi ya hana, kuma saboda yana da hadari, yana da hadari. Ai mun karanta bayanin Sayyiduna Umar. Sayyiduna Umar da yake ce ma Ziyad bin Hudayr, yana tambayansa: hal ta'rifu ma yahdimu al-islam? Ko ka san abin da yake iya rusa musulunci kuwa? Sai ya ce ban sani ba. Qultu la. Qala, sai ya ce yahdumuhu zallatul alimi, zamewar malami tana rusa musulunci, wajidalul munafiqi bil kitabi. Sannan idan munafiki ya tsaya yana muƙabala akan Alqur'ani, to yana iya hallaka mutane masu ɗimbin yawa, yana iya hallaka mutane da yawa. Shine sai Sayyidina Umar ya ce wal a'immatul mudallin, da kuma batattun shugabanni, shugabanni ma suna ta'adi ga addinin musulunci. Shi ma hadisin ya inganta. Kuma akwai ma hadisin da malamai suke ba da misali da shi, shine hadisin Imran bin Hussein. Wannan hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 4319.
Da Sahihul Jami' hadisi na 6301. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sami'a bid-dajjali falyan'a anhu, duk wanda ya ji labarin ad-dajjalu ya bayyana to ya ƙara nisantarsa, in ji manzon Allah. Misali, in ka ji labari ad-dajjal ya fito har ma gashi ya iso Kamaru, to sai kai gana. Haka annabi ya faɗa. Man sami'a bid-dajjal falyan'a anhu, sai da annabi ya maimaita. Duk wanda ya ji labarin ad-dajjal ya fito yana matsowa, shi kuma ya ƙara nisanta shi. Sai annabi ya ce fa innar rajula ya'tihi, za a samu mai ƙarfin hali da zai zo ya tunkari ad-dajjal, wa huwa yahsabu annahu mu'min, yana tsammanin shi mumini ne, saboda haka zai yi muƙabala da ad-dajjal. Fama yazalu bihi bima ma'ahu min ash-shubahi. Manzon Allah ya ce idan ad-dajjal ya dinga rikitar da shi da shubuha, rikita-rikita da misalai na banza, dama da waɗannan ne miyagun malamai suke batar da jahilai, a doki hankalinka. In ya dinga kawo mar shubuha hatta yatba'u, manzo Allah ya ce wallahi sai an waye gari malamin ya koma bin ad-dajjal. Kaga kenan ad-dajjal ya kure shi. Saboda haka yasa ba daidai ba ne kai kasada da aqida, kasada ce, domin muƙabala ba ilimi ba ne, iya magana ne da hikima. Ba mamaki kana da ilimin amma baka san yadda zaka isar ba. Shi kuma wannan da zaka yi muƙabala da shi yana da iya magana, sai ya ƙure ka, ka kasa gane yadda zaka kafa hujjar ma. Kana da ita amma ba za ka iya kafa ba. Don haka dalilai masu ɗimbin yawa, dalilai suna da yawa da yasa malamai suke hana muƙabala gaba ɗayanta. A zamanin da ba a yi. Idan ko kaga an yi, to an kai makura, makurar da babu makawa, dole sai an yi. Idan ko za a yin, to za a kiyaye ƙa'idoji da malamai suka yi bayani. Saboda Abdullahi bin Abbas ya yi muƙabala da Alkhawarij, ya yi muƙabala da su, kuma kaga Abdullahi bin Abbas sahabin manzon Allah ne, kaga ya nuna babu laifi, ana iya kai halin da dole sai an yi muƙabala da mugun malami saboda a fitar da mummunar aƙida sa a fili duniya ta gani. Allah ka tsare mu. Amma in ba larura ta kai larura ba, mutum ya nisanci muƙabala, shi ya fi dacewa. Hadisi na gaba. Qala wa akhbarana Hibatullah, wannan ma hadisin al-Imam Lalaka'i ne, ya ce Hibatullah ya ba mu labari, akhbarana al-Husayn bin Ali ibn Zanjawayh al-Qattan al-Qazwini حدثنا سليمان بن يزيد المعدل حدثنا علي بن محمد بن عبد الله بن المبارك الصنعاني حدثني خالي، يتي كاونا يبل labarin hadisin shine Abdullah bin Abi Gassan. حدثنا عرفة بن إسماعيل عن أبي إسحاق المسيسي عن أبي الأوام عن قتادة. Kaga mun iso ga al-Imam Qatada bin Di'ama, mahaddacin nan wanda Allah ya bashi kaifin hadda, Allah ya masa rahama. Al-Imam Qatada ya karanta wannan ayat ta suratul Hajj, ita ce aya ta 8 a suratul Hajj, kuma tana suratul Luqman aya ta 20. Wannan ayar Allah ya maimaita ta sau biyu. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin. Daga cikin mutane akwai wanda yake jayayya akan al'amarin Allah alhali ba shi da ilimi. Kaji abin da Allah ya faɗa da kansa. Daga cikin mutane akwai mai jayayya game da Allah alhali ba shi da ilimi. To sai al-Imamu Qatada ya ce, ka san waye? Yace sahibu bid'a, dan bid'a ne. Yad'u ila bid'atihi, zai ringa kiran mutane zuwa ga bid'arsa ba da ilimi ba. Ai kira in dai kaji ana cewa ga aya ga hadisi, magana ta yi gaskiya. A idan bid'a ce mutum zai raya, baya misali da aya, baya misali da hadisin manzon Allah. Qala wa akhbarana Hibatullah wa akhbarana Hibatullah akhbarana Ubaidullah bin Muhammad ibn Ahmad akhbarana Ali bin Muhammad bin Ahmad bin Yazid الرياهي حدثنا أبي حدثنا سعيد بن أبي سعيد الخراساني عن سفيان الثوري.
An Mughira an Ibrahim bin Nakha'i an Abdurrahman bin Yazid qala sami'tu Abdullah bin Mas'ud. Wannan almajirin Abdullah bin Mas'ud yake ba da labari maganar Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud dai sahabi ne radiyallahu anhu. Abdullah bin Mas'ud ya ce iyyakum wa ma yuhdisu an-nasu min al-bid'a. Ku kiyaye duk abin da mutane suka kirkiro na bid'a, ku kiyaye, in ji Abdullah bin Mas'ud. Wannan ya nuna cewar sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a zamanin su sun tsawatar game da bid'a, tsawatarwa mai tsanani. Ga abin da Abdullah bin Mas'ud yake faɗa: ku kiyaye abin da mutane suka kirkiro na bid'o'i, fa inna dina, saboda shi addini, la yazhabu min alqulubi bi marra, ba wai karo ɗaya Allah yake cire shi daga zukata ba, ba wai haka a lokaci guda Allah zai ƙwace addini da zukatan musulmai ba. Lakin shaitan, sai dai abin da shaitan zai yi, yuhdisu nasu min albid'a, haka ne, yuhdisu lahu bid'an, wato shaitan shi zai riƙa kirkiro bid'o'i, yana kirkiro bidiyoyi kaɗan kaɗan kaɗan, hatta ya kharuja al-imanu min qalbihi, har sai ya fitar da imani daga zuciya. Wannan shi nuna maka cewa gurbin imani da gurbin bid'a guda ɗaya ne, kuma ba za su haɗu ba. Saboda haka idan bid'a na wannan gurbin, to imani ya bar gurin. Idan imani yana gurin, bid'a baya gurin. To saboda haka shedan sai ya ta kirkiro bidiyoyi. Idan ka karɓi wannan bid'a, sai imani ya bar wannan gurbi daga zuciyarka. Idan ka karɓi wata bid'ar, sai imani ya bar gurbin daga zuciyarka. Wa yushiku an yada'a an-nasu ma alzamahumullah. Sai Abdullah bin Abbas ya ce, ai Abdullah bin Mas'ud ya ce, ba da dadewa ba za a kai ga mutane sun bar abin da Allah ya tilasta musu min fardihi fi salati. Sallar gaba ɗayanta sai an ce ka bari, kuma za ka bari. Kuma babu shakka mun kai ga wannan lokaci. Bid'a ta kai bid'ar da za a ce ka daina sallah daga yau. Haka Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa, ya ce za a wayi gari mutane su daina sallah wa siyam, a daina azumi, wal halal wal haram, a bar a yi watsi da halal da haram, wa yatakallamuna fi rabbihim, a koma hira game da Allah. Saboda haka Allah ne abin tattaunawa. Anya Allah gaskiya ne? A kai haba, babu Allah, ai akwai Allah, in ji Abdullahi bin Mas'ud. Allah ka tsare mu. Shi ne sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce faman adraka zalika zaman, wanda ya riski wannan zamani wanda bid'a ta yawa har mutane suka daina ibada. Kuma wannan kana tafiya Turai zaka gani, kana tafiya Turai zaka gani. In ka ga mutum yana sallah, to ba ƙaramin mutum mai imani ba ne. Wani ba zai sallar ba, saboda haka in an samu wani ma zai haɗa su ne na yini, in ya dawo da daddare yayi azhar, la'asar, magariba, isha'i, in an yi sa'a. Saboda shagalta an yi watsi da ibadar gaba ɗaya. Don haka yasa Abdullahi bin Mas'ud yake gargaɗin mu yanda shaidan zai raba mu da imani. Allah ka mana kariya. Idan mutum ya kai ga wannan zamani, falyahrub. Abdullahi bin Mas'ud ya ce ka gudu, ka ruga ka gudu. Kila sai aka ce ya Abu Abdurrahman, fa ila aina? To Abdullahi bin Mas'ud ka ce ya gudu ya je ina? Ana tambayan Abdullahi bin Mas'ud, sai ce ila la aina, ya je inda babu wurin zuwa. Sai ce ai gudun da nake cewa yayi ba wai gudu na waje ba ne, ya harubu bi qalbihi wa dinihi, ya gudu da zuciyarsa da addininsa. Yaya ake gudun? La yujalisu ahadan min ahlil bid'a, kada ya zauna da wani matuƙar wannan mutumin dan bid'a ne. Saboda ka zaman ka da shi ma hadari ne, saboda baka sanin kafar da shedan zai amfani da ita ya raba ka da wata sunnar Manzon Allah, saboda kana zama da shi. Ta dama ya gaya mana ita shi wannan babi ne da ke tsawatarwa akan zama da kusantar mutumin da ka tabbatar mutum ne wanda yake tafarkin bid'a. Wannan yana cikin hadisin Hibatullah. Saboda haka in ka dubi littafinsa Sharhu Usuli I'tiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a, zaka gani shine hadisin 196 ya kawo hadisin. Shi ya rawaito hadisin a nan, mai littafin nan ya ɗauko daga wurinsa Hibatullah, amma Hibatullah yana da nashi littafi, shine Sharhu Usuli Itiqadi Ahli Sunna, al-Imam Lalaka'i. In ka samu littafin kuma yana nan, zaka ga wannan hadisin a rubuce. Hadisi na gaba, qala wa akhbarana Hibatullah, har yanzu dai shi yake ba da labari. Akhbarana Muhammad bin al-Husayn al-Farisi, akhbarana Ahmad bin Isa al-Washa, sai ya canza isnadi, ya ce qala حدثنا عيسى بن حماد, haka ne عيسى بن حماد، حدثنا الليث بن سعد عن يزيد عن عمر بن الأشج أن عمر رضي الله عنه قال. Wannan magana Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda. Sayyidina Umar shi ya faɗi wannan magana. Sayyidina Umar ya ce saya'ati unasun, nan gaba wasu mutane za su bayyana, in ji Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda. Duk sa'ilin da ka ji sahabi ya faɗi wannan magana, to babu shakka ya ji ta ne daga wajen manzon Allah, saboda shi bai iya sanin gaba. Shi sahabi ba zai iya sanin gaba ba, wanda zai iya ba da labarin abin da zai auku a gaba shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ko da sahabi bai ce Annabi ne ya faɗa ba, ana kaddara cewa hadisi ne marfu. Sayati unasun yujadilunakum, haka ne, sayujadilunakum. Sayati unasun, wasu mutane za su bayyana a gaba nan, sayujadilunakum, da su riƙa muku jayayya, bi shubuhatil Qur'an, da shubuhohi na Alqur'ani. Idan suka zo suna jayayya da ku da shubuhohin Alqur'ani, khuduhum bis sunani, ku kuma ku kama su da sunnonin manzon Allah. Saboda kai sa idan mutum ya riƙe shubuha na Alqur'ani, kai kuma kana riƙe da sunnar Annabi Muhammad, wallahi zaka kure shi. Duk wanda zai muƙabala ya ce Alqur'ani kaɗai ya riƙe, to idan ka riƙe hadisin manzon Allah zaka kure shi. Abinda sai na Umar ne ya faɗa, ya ce nan gaba za a samu mutane da za su riƙa jayayya da ku da shubuhohi na Alƙur'ani, kaga yana nufin babu ruwansu da hadisin manzon Allah. To Sayyidina Umar ya ce khuduhum bisunani, ku kuma ku kama su da sunnoni, fa inna ashabas sunani, saboda waɗanda suka san sunnonin Annabi, a'lamu bi kitabillahi azza wa jalla, sun fi sanin littafin Allah mabuwayi mai ɗaukaka. Ashe kenan wanda ya san hadisin manzon Allah ya fi ka da ka karanta Alƙur'ani kaɗai babu ilimin hadisi. Don idan mutum ya karanta hadisin Annabi ya san bayanin manzon Allah, kaga kenan ya fi ka sanin menene Alƙur'ani ya ɗauka. Ƙala ya ce wa an ba'ana Hibatullah, kuma Hibatullah ya sake ba mu labari, akhbarana Ubaidullah bin Ahmad bin Ali al-Muqri, akhbarana Muhammad bin Abdullah bin Ibrahim, حدثنا محمد بن خلف المروزي، حدثنا موسى بن إبراهيم المروزي، حدثنا موسى بن جعفر بن محمد قال، موسى بن جعفر بن محمد قال، جيكا النبي محمد موسى بن جعفر، أنا مغنى جعفر الصادق، جعفر الصادق ya ce qala Aliyun, Sayyiduna Ali ya faɗa, radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Sayyiduna Ali ya ce sayati qaumun, kamar yadda Sayyiduna Umar ya faɗa, Sayyiduna Ali shi ma ya faɗa, ya ce nan gaba wasu mutane za su zo, yujadilunakum, suna jayayya da ku akan musulunci, fakhuduhum bisunani, in kuna son ku kama su, to ku kama su da hadisan manzon Allah da sunnonin Annabi Muhammad. Fa inna ashabas sunan, waɗanda suka yi riko da sunnonin Annabi, a'lamu bi kitabillah, sun fi sanin littafin Allah. Saboda haka idan aka ce mutum ya ce shi babu ruwansa da wani littafi sai Alqur'ani, kai kuma sai ka ce to ni na yarda da Alqur'ani da hadisin Annabi Muhammad, wallahi idan kuka zauna muƙabala bai minti 10 ka gama da shi. Saboda Hadisin annabi shi yake fassara alqur'ani. Shi yasa Sayyidina Ali, Sayyidina Umar suke cewa wanda ya san sunna ya fi sanin alqur'ani. Qala wa anba'ana Hibatullah akhbarana Muhammad bin Abdurrahman anba'ana Ubaidullah akhbarana Ubaidullah bin Abdurrahman السكري حدثنا زكريا حدثنا الأصمعي، الإمام الأصمعي ده muka yi magana akan sa ɗazu. حدثنا العلاء بن حرير بن هريز، علاء بن هريز، أما akwai riwaya da ta zo bin Jarir. قال قال الأحنف بن قيس، الأحنف بن قيس yana cewa kasaratul khusuma, yawan jayayya, tunbitun nifaqa fil qalbi, yana tsirar da munafinci a zuciya. Ashe kenan kar ka yadda muƙabala ta zama ɗabi'arka, kullum kana rigima da mutane akan addini, to ƙarshen ta munafinci ya tsiro a zuciyar ɗan adam. Wannan bayani ne na ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ya zo a littafin Sharh Usul Itiqadi Ahli Sunna, shine hadisi na 220. Qala wa akhbarana Hibatullah, wa akhbarana Hibatullah akhbarana Muhammad bin Rizqillah حدثنا أحمد بن عثمان حدثنا محمد بن أحمد بن أبي العوام حدثنا يزيد بن هارون أخبرنا العوام بن حوشب قال سمعت معاوية بن قرة يقول، ya ce na ji Muawiya bin Qurra yana cewa, wanda ya faɗi wannan shine Al-Awam bin Haushab Al-Wasiti, ana kiran shi Al-Wasiti. In aka ce al-Imam Al-Wasiti ana nufin Al-Awam bin Haushab. Yana cewa Muawiya bin Qurra ya ce iyyakum wa hadhihi al-khusumati, ku kiyaye waɗannan jayayya da ake, ku kiyaye muƙabala, jayayya na addini, fa innaha tuhbitul a'mala, saboda jayayyan nan suna rusa ayyukan ɗan adam. Allah ka tsare mu. Kaga kenan muƙabala tana iya rusa aikin ka baka ma sani ba. Duk waɗannan dalilai ne da yake kawowa saboda ya nuna maka salaf suna kyamar muƙabala akan aqida. Qala wa anba'ana Hibatullah akhbarana Muhammad bin Abdurrahman akhbarana عبيد الله بن عبد الرحمن حدثنا زكريا بن يحيى حدثنا الأصمعي عن صالح المري قال يتي قال هرم بن حيان، هرم بن حيان yana cewa sahibul kalami ala ihdal manzilatayn, shi mutumin da ya kasance mai jayayya akan addini ne yana ɗayan masauki biyu. In ƙassara, in ya gaza ta wajen muƙabala ɗin, in ƙassara fihi khusima, idan ya gaza ta wajen muƙabalar to za a kure shi. Wa in agaraka, in ya nutse cikin muƙabalar fa asima, zai samu zunubi. To ɗayan biyu ne, idan ka gaza a kure ka, in ka tsananta ka zama mai laifi. Saboda idan muƙabala ta yi tsanani ƙarshe sai an kawo ga zage-zage, makaryacin banza. To da zarar ka fara faɗin haka kaga magana ta ɓaci. Allah ya ce wa qulu lin-nasi husna, ku faɗa wa mutane kyakkyawar magana. Yana da wuya a yi muƙabala a gama ba a faɗi magana mara kyau ga abokin muhawarar ba. Saboda haka yasa yake cewa ita muƙabala ɗayan biyu ne, in ka gaza a ƙure ka, in ka gaza. Idan ko ka tsananta ka yi nasara, to ƙarshen ta sai ka yi zunubi. Shi yake nufi da a garaka fihi asima. Qala wa akhbarana Hibatullah qala akhbarana Muhammad bin al-Hasan al-Hashimi, Muhammad bin al-Hasan al-Hashimi حدثنا محمد بن القاسم بن بشار الأنباري حدثنا إسماعيل بن إسحاق حدثنا نصر بن علي أخبرنا الأصمعي حدثنا الخليل بن أحمد الفراهيدي. Kaga mun dawo ga babban malamin nan Wanda ya roƙi Allah ya bashi ilimin da babu irinsa. To shine yake maganan nan, shine mai wannan magana, wannan malami wanda ya kirkiro ilmul arud, al-Khalil bin Ahmad al-Farahidi. Ai kaga al-Imam al-Asma'i shi ya ruwaito. Wato su malaman farko zaka samu wannan malami ya kware a luga amma bai bar hadisi ba, wancan malami ya kware ta ƙira'a amma bai bar hadisi ba. Hadisin manzon Allah shine ƙashin bayan addini a zamanin salaf. Don haka ko da malamin larabci ne zaka ga yana ruwaito hadisin Annabi Muhammad. To Khalil bin Ahmad yake cewa ma kana jadalun qat, ba a taɓa samun jayayya ba, illa ata ba'dahu jadalun yubtilu, face a bayan wannan jayayyar an samu wata jayayyar da za ta ɓata wancan. Misali, idan aka yi muƙabala a yau ka ƙure ko, to bayan ka ƙure kar ka ɗauka an gama. Shi wancan in ya je tattaro hujja, ba mamaki gobe in ya dawo ya ƙure ka. Saboda ka ƙure-ƙure za a yi ta yi har abada. Saboda ka yi sa addini ya hana shi. Wannan ma yana cikin littafin Sharh Usul Itiqadi Ahli Sunna na al-Imam Lalaka'i, shine hadisi na 217. Ya dan kawo kaɗan ne daga cikin dalilai da suke nuna maka cewa jayayyar addini ba ta da kyau. Wato shi addinin musulunci Allah ke tsaye da abinsa. Don haka in ka dubi Alkur'ani zaka ga Allah Tabaraka wa ta'ala cewa yayi wala tujadilu. Farko hanawa yayi, sai da ya hana, to tun da yake ana samun jayayya mai ma'ana sai ce illa, daga baya aka kawo shi. Wanda yana cikin bayanin Ibn Taymiyyah. In ka dubi Majmu'u Fatawa, mujallal na 7, shafi na 490, ya ce wa'alam, Ibn Taymiyyah ya ce ka sani, rahimakallahu, Allah ya maka rahama, innal khusuma fi dini, jayayya game da addini, laysat min tariqi ahli sunna, ba ta cikin hanyar ahli sunna. Ya faɗi wannan. Saboda ka zaka gani a littafan, kamar da na ce, duk littafan malamai da suka rubuta akan aqida, in dai malaman sunna ne, in ka duba sai kaga ana cewa kar kai jayayya. Misali al-Imam Ahmad bin Hanbal, daga cikin littafan akwai Zammul Kalami wa Ahlihi, littafin Abdullah bin Muhammad al-Harawi. Al-Harawi rasuwarsa shekara 962 rabuwansa da duniya a yau. Akwai Kitabu Shari'a na al-Imam al-Ajurri, akwai Al-Ibanatul Kubra, akwai Lum'atul I'tiqad na Ibn Qudama al-Maqdisi, sannan akwai Miftahu Daris Sa'ada na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, akwai Kitabul I'tisam na al-Imam Shatibi. Ga littafan aqida na salaf, da wuya ka dubi waɗannan littafai baka samu kowane malami yana cewa kar kai jayayya ba, saboda ita jayayya ba ta tabbatar da addini, ba ta tabbatar da addini. Tabbatar addini ta karantarwa ne, ba ta jayayya ba ne. Don haka in ka dubi rayuwar manzon Allah, duk sa'ilin da aka ne wani ya nemi jayayya da shi, sai manzon Allah ya shiru. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gardama da su. Ba kuma yana nuna cewar kowace jayayya ita ce aka haramta ba. Ana samun dalili da zai sa a yi jayayya mai ma'ana, amma tana da sharuɗa, sharuɗa waɗanda mun karanta su a wani lokaci sun kai kamar guda bakwai, suna da wahala. Don haka yasa nisantarsa shi ya fi dacewa, musamman saboda tsawatarwar da malaman nan suka yi. Da wuya mutum ya sabar makansa jayayya ba tare da jayayya ta tsirar da munafinci a zuciyarsa ba. Allah ya tsare mana imani. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.